Ƙidayar ƙuri'u kenan bayan kammala zaɓe a ɗaya daga cikin rumfunan da ke tsakiyar Abuja. Wasu mazaɓin sun kai har cikin dare ba a gama kaɗa ƙuri'a ba saboda yawan jama'a, inda wasu kuma saboda tsananin ƙarancin jama'a tun kafin ma lokacin rufe zaɓe su sun daɗe da gamawa.
Sunana Garba Salihu, wallahi tun 9 na safe nake gurin nan. Dan nan ma sai da aka kwashe wata rumfar aka kai ta wani gurin ma tukunna. Akwai mutane ne da yawa.
Matan da suka fito sun bayyana cewa ba za a bar su a baya ba, musamman a lokacin da Najeriya ke ƙoƙarin samun jagororin da za su fidda ƙasar daga ƙorafin da talakawa ke yi da cewa akwai matsalar tsaro, talauci da sauransu.
Amina Musa.
To gashi yanzu har kaman za a iya cewa lokaci ya ƙure, kuma a matsayinki na mace gashi dai har yanzu kina tsaye, shin zaki tsaya ko da ƙarfe nawa ne har sai kin
Ai ko nan da 12n dare ne sai na tsaya, sai an haɗa kafin in wuce. Ga can mai gidana a can gefe. Ba ni kaɗai nake tafe ba. Allah ya ba mai rabo sa'a.
In Allah ya ba mai rabon sa'a, me kike son mai rabon yayi da ya kawo sauyi a ƙasar nan?
To Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya a ƙasa. Allah ya mana canji da abin da ya fi alkhairi.
Sunana Hanifa Suleiman. Ai kawai dai ba mu ba, muna sa rai dai na in Allah ya yarda. Amma dai gaskiya wannan karan ne kawai muka daɗe, don wancan ma da aka yi irin ƙarfe 6 haka dai ni na riga da na koma gida. Amma yanzu dai gashi kaga dai har yanzu daga yanayin yanda ake gabatar da aikin haka, to shine ya kawo jinkirin da ake har yanzu a kai. Mu mata a matsayinmu na iyaye, idan muka ƙarfafa gwiwa a abu, to hakan zai sa kowa ya ji ƙoƙari na yin abun. Shi yasa muke dagewa domin Allah Ubangiji ya taimaka mana, ya zaɓa mana shugaba na gari. Ya taimaka mana ɓangaren magani asibiti, ɓangaren makarantu da ɓangaren kulawa da tsaro haka, domin mu samu kwanciyar hankali a ƙasarmu. Duk da yanzu haka dai alhamdulillahi, mutum ya gode ma Allah a da halin da yake ciki.